Amir ya yi zumbur ya miƙe, inda tunaninsa ya fara zuwa wurin Baba Gaje, wacce ta fara zargin wannan budurwar wacce ta dawo ƙauye. Mutane da yawa suna cewa Baba Gaje ta san magunguna da dama, nan ta tarbe shi hannu bibbiyu. Baba Gaje ta buƙaci ya zauna, inda ya yi na'am da hakan, ya kuma zauna. A nan ne suka fara tattaunawa. Ta ce, "Amir, na zargi wannan budurwar amma kowa ya dinga musanta. Tun ganin farko da na mata, na san cewa mayya ce. Ko da aka fara taron nan, na sanar da su, amma sun ƙi amincewa. Ga wannan ta zargaje ne da sauran magunguna na harhaɗa. Ka jiƙa ka shafa duk jikinka da shi, kana ka tafi da ragowa waɗanda za ka watsa
Kar ka faɗa wa kowa abin da za ka aiwatar.
Ya amsa ya yi godiya sannan ya fita. Nan mutanen ƙauyen suka fara tambayar ko me Amir ya je yi gun Baba Gaje. Shi dai bai ce musu komai ba. Zuwa dare aka ci gaba da ganin gawawwaki a cikin garin kamar yadda dai abin ya zama kullum.
Bayan dare ya tsala, ko ina ya ɗaɗe, Amir ya jiƙa maganin inda ya shashafa shi a jikin shi, sannan ya tabbatar sawu ya
Hakan ya sa ya fito daga gida, kana ya kama hanyar gidan wannan matar.
Ya shiga harabar inda ya ji alamar motsi.
Ya leƙa ta tagar ɗakuna inda ya ganta tana siddabaru kala-kala.
Abin da ya yi matuƙar firgita shi.
Kawai sai ganin shi yayi ya bayyana cikin ɗaki.
A nan ne ta fara tambayar sa, "Me yasa kake leƙo min ɗaki?"
Ya ce mata babu komai, sai ta ce, "Ko zargi na kake?"
Kafin ya amsa ta, ta fara wani siddabaru wanda ya firgita shi.
Amma sai ya dage, nan da nan haske ya bayyana.
Ya kuwa laluba aljihunsa,
inda ya ɗauko garin maganin nan ya hau watsa mata, ta fara ihu. Sai wuta fal, wanda hakan ya sa ta durƙusa ta fara bashi haƙuri tana cewa ya rufa mata asiri, ta fara ƙonewa. Can sai ya ji motsi kamar silik zai duro, ya kokwasa da gudu inda ta baje gidan ya ruso mata. Nan da nan taurari suka fara haskawa, ko ina ni'ima ta sauka. Duk wanda ya kwanta ciwo ya miƙe, wanda hakan ya sa matan cikin gida suka
san me ya faru ba, amma sun san ni'ima ta sauka.
Inda suka dinga murna suna farin ciki. Tun bayan lokacin ƙauyen ya koma cikin ni'ima kamar yadda yake a da. Daga nan suka hana duk wani baƙo zuwa.
Ga sabon.